أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girma Alƙur'ani, don alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin sunan Allah mai girma Ya Wahabu na samun manya-manyan kuɗaɗe da wadata, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan sirri na Ya Wahabu, insha Allah idan ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin, zaka yi farin ciki kuma zaka samu alkhairi masu dumbin yawa. Zaka samu manya-manyan kuɗaɗe, zaka samu kuɗi sosai da yardan Allah. Wannan sirri na Ya Wahabu ɗin nan yana da tasiri sosai kuma yana da abin al'ajabi. Sirri ne mai abin mamaki, insha Allahu. Amma ba tare da ya ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirri shine kamar haka. A farko dai ana samun kandura, kandura amma kore. Ina fata an gane kore, wato green candle kenan, ka gan sa nan. Irin wannan kandura na kore shine ake samowa. Idan aka samu, ana samu guda takwas. Guda takwas so uku ake samu, domin kwana uku zaka yi wannan addu'a. Zaka samu wannan kandura guda takwas so uku. Zai tashi nawa kenan? Zai tashi 24 kenan. Domin idan aka tara aka takwas so uku zai tashi 24. Wannan shine kanduran da zaka samu. Idan ka samu, ana fara wannan aikin dare-daren Alhamis, wato a ranar Alhamis dare-dare, amma wato daren Juma'a kenan. Kamar misali gobe, gobe Alhamis, dare-dare gobe shine zaka fara wannan aikin, misalin ƙarfe 12 na dare. A ranar Alhamis, wato daren Juma'a, misali ƙarfe 12 na dare shine ake yin wannan aikin. A farko dai abin da zaka yi, zaka sa kayanka mai kyau. Ana so ka sa kaya mai kyau. In dai kana da sabon kaya ne ma, yana da kyau ka sa shi. Kayan da yake da kyau sosai ka sa. Sannan sai ka samu turaren mai kamshi ko alkalin goma ka samu, kuma in baka samu alkalin goma ba, zaka iya yin amfani da six flower, wato turaren kamfani, wasu suna ce masa ɗan garan basa. Kuma idan kafin kafi ka samu, shi ma zaka yi amfani da shi. Sai ka shafe wannan turaren, ka shafe shi da yawa a jikinka. Ka shafe hannu, ka shafe fuska, ka shafe kafa. Idan ka gama shafe wannan turaren, sai ka tada nafila raka'a biyu. Raka ta farko za ka karanta Fatiha ɗaya, Alam Nashra zuwa ƙarshen sura kafa ɗaya. Raka ta biyu za ka karanta Fatiha ɗaya, Iza Ja'a zuwa ƙarshen sura kafa ɗaya. Haka za ka yi raka ta farko, a raka ta farko Fatiha ɗaya, Iza Ja'a, Alam Nashra kafa ɗaya. A raka ta biyu Fatiha ɗaya, Iza Ja'a kafa ɗaya. Bayan in ka yi sallama, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Bayan in ka gama miftahul amal ɗin nan, sai ka kunna wannan kandura guda takwas. Wannan kandura guda takwas na kore, kore kandur. Saboda wasu za su iya dinga kira na wai fari za su kunna, za su iya kunna fari. Wannan yadda wannan sirrin ya zo, kore aka ce a kunna, domin ma na taɓa ba da wannan sirrin a can Mai Nasara Alfalaki.
Na taɓa ba da wannan sirri kuma mutane sun yi shi sun ji daɗi sosai, shi ya sa na ce bari in dawo da shi don mutane wannan gidan su ma su amfana. Na'am, sai ka kunna guda biyu a gabas, ka kunna guda biyu a yamma, ka kunna guda biyu a kudu, ka kunna guda biyu a arewa. Kai kana tsakiya, sai ka shimfida ludumanka a tsakiya, sai ka fara wannan wuridi na Ya Wahabu, Ya Wahabu, Ya Wahabu bila adadin. Haka za ka yi ta yin wuridin Ya Wahabu har wannan kandira ɗin duk su gama narkewa. Idan suka gama narkewa, sai ka daga hannu, sai ka roƙa Allah abin da kake so na buƙata. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, jama'a, da yardan Allah, idan duk wanda ya je ya aikata wannan sirrin, na san sai ya kira, ya yi godiya, kuma zai yi godiya, zai yi mana addu'a, kuma zai gode wa Allah. Zai gode wa Allah kuma zai yi mana addu'a da yardan Allah. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Jama'a, da Allah a yi ƙoƙari a aiwatar da wannan sirrin. Na san idan ka aiwatar da shi sau ɗaya, ba wanda zai kara gaya ma, wata ran sai ka sake. Domin wannan sirri ne mujarrabin. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Wannan kwana 3 ake yi, kar a manta, afuwa. Ana yin wannan addu'a ne kwana 3. Za ka yi daren Juma'a, wato ranar Alhamis, daren Juma'a kenan, kuma za ka yi shi daren Asabar, wato ranar Juma'a kenan, daren Asabar. Kuma za ka yi shi ranar Asabar, wato daren Lahadi. Haka za ka yi wannan sirrin. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya ba mu iko aikatawa. Kuma duk abin da muka roka a cikinsa, Allah ya amsa mana dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu, ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number ɗin mu dan neman ƙarin bayani. Kuma za ka iya ajiye mana bayanin, za ka iya ajiye mana wato tambayarka a comment section namu. Amma ga masu kira ko wanda za su turo sakunan su a WhatsApp, dan Allah idan za ku yi tambaya, kafin ku yi tambaya, a tabbatar an ji wannan sirrin sosai. Ba wai duk abubuwan da muka kara ambata ciki za a kara dinga tambaye mu, wannan ba daɗi. Jama'a sun yi mana yawa, sai dai Allah Ubangiji ya kara mana haƙuri. Dama mutane da jama'a sai dai haƙuri. Allah Ubangiji ya sa mu dace. In dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya amsa dukkan addu'o'in mu da alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.